Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Bahiyya kashi na biyu na marubuciya Umma Amir wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Sai kusan ƙarfe 5 na yamma na dawo gida ina faɗuwa zaune a gindin bishiyar da aka shimfiɗa tabarma. Washa Allah na ce wallahi duk jikina ji nake kamar an naɗa min duka. Aikin kitso da lalle akwai wahala wallahi. Nuhaira tana dariya ta ce amma kuma akwai kama naira ba. Ko da yake mutane ba sa son biyan kuɗin ƙwarai sai dai ka yi musu don Allah da zaman tare. Girgiza kai mama ta ce ku dai har yanzu yara ne. Ko naira 10 ake samu ai ya fi maganin zaman banza. Kuma yau da gobe in dai ana saka haƙuri sai naira 10 ta koma naira 100. Cike da zumuɗi na ce ai mama na ma manta in yi miki albishir. Malama ta ce za ta riƙa zuwa da ni cikin gari domin in riƙa yi wa mutane kitso da lalle. Tunda Maryam ta yi aure. Ta ce kullum sai damunta suke yi da kira wai ta kawo min lalle da kitso. Shewa Nuhaira ta sa tare da tafa hannu ta ce shikenan Anti Bahiya, Allah ya kawo miki hanyar samun biyan kuɗin kitso da lalle mai tsoka domin su mutanen nan sun san darajar wahalar mutum. Kamar yadda Maryam ɗin take faɗa. Ki ji fa yadda cikin unguwar nan ake ta zagin ta wai ta cika girman kai yanzu. Ba kowa take wa lalle da kitso ba a yankin nan namu. Saboda tana zuwa manyan gidaje cikin Abuja tana kama kuɗi. Amma ji dan Allah irin sayayyar kayan kicin ɗin da ta yi. Katse ta mama ta da faɗin Naira wuce ki duba mana girkin nan kin ji? To lalle kan daga fara magana sai ta zance take yi. Ni mai kika dafa mana ne yunwa nake ji. Daga bakin murhun Naira ta bata amsa ta ce shinkafa da wake ne da mai da yaji. To don Allah ki yi sauri yunwa nake ji. Mama ya jikin naki? Jiki da sauƙi Bahiya, ni har na ma manta saboda ina shan magani shikenan na nemi ciwon na rasa. Amma sha Allah haka nake son ji mama, Allah ya ƙara miki lafiya kuma ji ƙan baba. Amin Bahiya, ni ce dai in ce dai shi kitson da malama Rabi ta ce ba dai zuwa ake a kwana ba ko? Hijabi na na cire tare da ajiyewa na ce amma ba kwana ba ne wuni ne, amma ta ce ma za ta shigo da kanta ta yi miki bayani duk lokacin da buƙatar hakan ta taso sai mu tafi. To Allah ya sa mu dace. Ni yanzu burina ki samu ki koma makarantarki, ki ƙarasa aji shidan nan, ki amshi takardu mu gani kamar yadda malam ya buri. Ita ma Nuhaira a maida ta JS3 ɗin ta samu ita ma ta kammala ko da sakandare ɗin ce. Idan kuka kammala ai ya fi ko? Tun mama ta ambaci sunan baba ban san lokacin da zuciyata ta tsinke ba. Sai ji ne hawaye sun cika min kwarmin idona. Dafe gefen zuciyata ne ina faɗin mama kin ji zuciyata yanda ta wani buga da ƙarfi? Wallahi ban san lokacin da zuciyata za ta manta da baba ba. Kullum kwanan duniya mutuwar baba sabuwa take damun. Duk burin da ya ci a kanmu ya tashi a banza. Bai tashi a banza ba ya iya yanda kuka samu kula da tarbiyya daga wurin Jafar hakan yana nuna cewa ya yi nasara. Kawai addu'a ita ce yafi buƙata Bahiya. Mi ta mishi addu'a da nema mishi gafara a wajen Allah. Hawaye na na share na ce haka ne mama, Allah ya mana jagora ya gafarta mishi. Gaskiya mama ni dai yanzu na fi son Nuhaira ta koma makaranta. Kin san bokon nan ba kamar ta Zamfara da muka baro ba ce. Na tambayi malama kuɗin rijistar WAEC kuɗi ne masu yawa. Shi ne nake ganin ya fi ita ta fara koma ni kuma daga baya in an sami yanda ake so sai na yi registration ɗin ba tare da na sake koma SS3 ɗin ba. Kina ganin hakan zai fi? I mama haka za a yi. Allah ya hore mana abin hidimar ya ba mu rai da lafiya. Amin mama, bari in watsa ruwa kafin abincin ya ƙarasa. Faruk tun da Mahid ya fita ya bar shi bai samu wani ƙwarin gwiwa ba. Sai yamma ya bar ofis ɗin. Duk iya ƙurya tunani ya gama yi ko zai samu wata mafita amma babu wani haske. Hanifarsa kawai yake tunani. Farin cikinta shine nashi. Ta daɗe da nuna mai bata da wata buƙata ta yara sannan shi ma kuma haka. But ya rasa gane me Mahid yake nufi da kullum yake cusa kansa cikin rayuwar aurensa.
Sai 7 ya shiga gida domin ya biya ta wani abun. Ya biya ya ƙarasa wani aikinsa da yake yi. Jiki a sabule ya ƙarasa, yana shiga falon Hanifa ya saki wasu sassanyen ajiyar zuciya, saboda wani ƙamshin rama da ya ziyarci hancin shi. Ɗakin shi ya wuce ya wanka shaf-shaf ya fito, ya jera sallah azahar da ya bar ta bai yi ba, sai yanzu ya haɗa da magariba ya yi. A hankali Hanifa ta murɗe ƙofar ɗakin ta shigo. Kallo ɗaya mata sai ya sanya shi manta da duk wata damuwa. Hanifa ba dai iya wanka ba, wata ‘yar ficiciyar riga ce a jikinta, wacce shara-shara ce kuma kwata-kwata bata wuce rabin cinyarta ba. Gefe ɗaya kuma ta tufke gashin kanta da ya sha gyara, sai ƙamshin mayuka yake yi. Har ta iso inda yake bai ɗauke idanuwansa daga kanta ba, tsabar burge shi da ta yi. Cike da soyayya ta zauna kusa da shi tana riƙo hannayensa, tana faɗin, "Barka da dawowa, Mister." Jin yayi shiru ya sa ta ɗan haɗe goshinta da nashi. Ta ce, "Kana lafiya kuwa ko akwai matsala ne?" Sai lokacin ya dawo cikin hankalinsa, a kasalance ya ce, "Hanifa, kina tafiya da imani na irin wannan kwalliya haka? Sai dai kuma duk wannan kwalliyar ba a iya kulawa da ni." Karyan mai da kai ta yi ba tare da ta ce mai komai ba. Ganin hakan ya sa a zuciyarsa ya ce ƙila yau ta ga dama ne, tunda dai ya san halin abarsa. Ai kuwa bai yi mamaki ba ta ba shi haɗin kai kamar yadda yake yi, kamar yadda ya zata ɗin. Yana ta mamakin ta yau kuma me ya faru da ita na farin ciki da bai ga ta doje mai ba. Zai iya cewa ya ma manta rabon da wani abu ya haɗa su. A duk lokacin da ya buƙaci hakan za ta kawo mai wasu dalilai nata ne marasa tushe da makama, kuma haka zai yi haƙuri ya ƙyale ta. A irin aƙidar Hanifa, sakarwa miji jiki kowane irin lokaci yana saka gundura da kuma lalacewa halittar jikin mace da wuri. Shi yasa kwata-kwata aƙidar ta kenan bata cika wani mai da hankalinta nan ɓangaren ba. Shi kuma ba shi da yanda zai da ita saboda tsananin son da yake mata. Yau ɗin ma godiya ta sha sosai. Sannan ya ce mata yana son su tattauna wata magana. Ita ma tana kallon sa tana murmushi, ta ce ita ma tana da kyakkyawan labari a gare shi. Murmushi yana kallon ta, a ransa yana tunanin wani irin labari ne wannan za ta ba shi. Hatta abinci ranar da kanta ta zuba mishi, kuma da kanta ta ba shi abincin wanda aka haɗa dining table kala-kala. Kallon shi ta yi cikin murmushi bayan sun gama cin abincin da zumuɗi ta ce, "Faruk, burina ya cika, mafarkina ya zama gaske yau." Kallon ta ya cikin ido da mamaki shimfiɗa kan fuskar sai ya ce, "Hanifa, ki yi min bayani, ban gane zancen ki inda ya nufa ba." Da matuƙar murnarta ta ce, "Burina na kafa ɗan Alideko da ɗan Alideko and event a United Arab. Dadi ya kira ni ɗazu ya ce min komai ya kammala. Ni kaɗai ake jira. So tafiyar mu zuwa Cyprus ni da Razi na yi cancel ɗinta. Can za mu wuce Cairo, daga nan sai mu shirya mu tafi tare da su mamma zuwa Dubai ɗin. Amma please kai ma ka zo mu je har da kai domin kana da muhimmanci a gare ni." Hannun shi ya janye daga riƙon da ta yi mishi cikin rashin jin daɗin bayaninta. Ya ce, "Amma Hanifa, na ɗauka tun lokacin da kika zo da wannan buƙatar na faɗa miki ba ni da ra'ayi da ita kin watsar da zancen. Ashe kina can ta ƙarƙashin ƙasa kina shirya abin da ranki yake so ba tare da na sani ba ko?" Faruk, wannan magana ce fa ta ci gaban rayuwata. Idan ka zauna a yanda kake a haka za ka ƙare, babu wanda zai gane ka, babu wanda zai fuskance ka. Amma idan ka ƙirƙiri wani sabon ci gaba da ayyuka kala-kala a duniyoyi kala-kala, shi zai sa tarihinka ya bazu a duniya. Kafin wani lokaci ka yi gwagwarmaya har duniya ta san ka. A lokacin ne kai kanka za ka tabbatar da cewa kai ma ashe wani ne a cikin duniya. Faruk, ina son duniya ta sani kamar yadda ta san Ikrima ɗan Ali, kuma ba a Najeriya ba, a dukkan ƙasashe. Cike da damuwa ya ce, "Hanifa, ai ko yanzu ke wata ce, kar fa ki manta ke ce duniya ta, ke ce komai na, kina da ni, ina da ke Hanifa. Ga kuma Madina, ga Madina Textile and Industry, A nan, a Ghana, a Kenya, ga Almadina Design Company a nan a kuma London. Sannan babanki shi ma mashahuri ne wanda aka sani, fitaccen mai kuɗi. Akan business da dama, kuma ambassador ne a Egypt. Ke kanki kina da ɗan Ali Deco and Event Center. Dan Allah Hanifa, dukkan wannan ni'imar da Allah ya miki, bayan shi kuma me kike nema? Faruk, a koda yaushe fa ina faɗa maka, kama da wane ba wanan ba ne. Babana da abin da yake da shi daban da ni. Mijina da abin da yake da shi daban da ni. So please, dan Allah, ka daina sako wannan zancen, dan Allah Faruk. Hanifa, ba na son kina yin nisa da ni ko kaɗan. Ni ina daga cikin maza masu ra'ayin kasancewa tare da matata kowane lokaci. Ko wannan center ɗin taki ta nan ya na ƙare da ita. Yau kina can, gobe kina nan, jibi kina waccan ƙasar. Sai ki fi wata wani lokacin ba kya tare da ni Hanifa. A gaskiya ina cutuwa. To ina ga kuma yanzu kin buɗe branch a wata ƙasar. Hanifa, time yayi da ya kamata mu zauna mu fara shirya yaya za mu kafa iyalanmu. Ya kamata mu shirya tarbar yara. Zaro ido ta cike da mamaki ta ce, "Me? No Faruk, kar mu yi haka da kai. Ni ban san wani abu wai shi haihuwa ba, bana son ta a tare da ni, kai ma ka daɗe da sanin wannan. So don Allah ina roƙonka, ka daina ma wannan zancen. Na san mun fahimci junanmu. Ka san ina son ka ko? Zan iya rayuwa, zan iya ƙare rayuwata baki ɗaya da kai, sannan a farin ciki. Kuma za mu iya yin hakan ba tare da yara ba. Yara damuwa ne Faruk. Duk yanda kake ganin muna da freedom, daga lokacin da muka fara haihuwa, kafin ka tantance matsala ta fara kunno mana ko a tsakaninmu. Sannan ba za mu sake samun wani freedom ba kamar yadda muke lokacin da ba mu da yara. Dan Allah mu rufe chapter yara. Daga nan mu biyu mun ishi kanmu farin ciki, ba dole sai da yara ba. Kana da Madina ma, ni kuma ina da iyayena. Sannan shi kuma zancen aiki na Faruk, ina son ka fahimta cewa komai a rayuwar nan lokaci yake da shi. Ba za mu samu cikar burinmu ba har sai mun yi aiki tuƙuru. Tafiyar da nake yi ba kullum nake yin ta ba sai idan buƙatar hakan ta taso. Kuma wata rana zai zama tarihi. Ni ba zan zauna kamar kai ba. Abin da ya kamata a ce kana yi da kanka sai dai ka yi, sai dai ka sa wani ya je ya maka. Maimakon kai ka yi. Don Allah ka yi haƙuri, ka bani daman nan. Sai kuma ta fashe mishi da kuka ta ci gaba da faɗin, "Baby, ka san yadda nake matuƙar son ka. Kai ne duniyata, ina matuƙar ƙaunar ka da duk wani farin cikin ka. Ba na so kana fushi da ni ko kuma idan zan yi wani abun ka ƙi goya min baya. Idan kuma na maka wani laifi ne ka yi haƙuri. Please ka yafe mini." Ganin yadda duk ta rikice tana riskar kuka haikam ba ƙaramin daga mishi hankali ba. Domin daga cikin abubuwan da Faruk ya tsana a duniya akwai kukan Hanifa a ciki. Lokaci guda ya ruɗe, bai san sanda ya janyo ta ya rungume ba yana faman ba ta haƙuri. Sai da ta sha kuka mai isar da sannan ta yi shiru. Shi kuma bai gaji da aikin rarrashinta ba. Jin ta yi shiru ya sa ya ce, "Ki kwantar da hankalinki kin ji? Ki yi haƙuri. Gabaki ɗaya ni hankalina yana kanki ne, bana son kina yin kukan nan. Kawai dai ina ganin rashin dacewar hakan ne, kuma bana so kina nesa da ni. Maganar yara kuma kawai Mahi ne ya ga dacewar hakan, amma ki yi haƙuri." Cikin shagwaɓa ta ce, "To kuma ni dai dan Allah ka amince min da ƙudurina akan wannan business ɗin, wallahi idan ka ce za ka hana ni zan iya mutuwa wallahi." Cike da damuwa ya ce, "Ki daina ma zancen mutuwa Hanifa. Shikenan na amince." Kanta ta ɗago da hawayenta tana murmushin nasara ta ce, "Na gode sosai love. Ban san irin kalmomin da zan yi amfani da su wurin gode maka ba." No Hanifa, kawai ki ci gaba da sona, sannan ki ci gaba da kasancewa da ni a koda yaushe daga nan har ƙarshen numfashina. Ko bayan na mutu Faruk, son ka ba zai daina gudana a cikin jini da jijiyoyin jikina ba. Ina son ka sosai. Murmushi ya saki mai sauti domin a cikin ransa kalamanta sun shiga zuciyarsa kuma sun yi rijista a cikin ƙwaƙwalwarsa. Ok, to yanzu yaushe za ki yi tafiyar? Sannan yaushe za ki dawo? Ba zan wuce wata 3 zuwa wata 4 ba a yanda na tsara. But idan na tafi ya danganta da yanayin abin da zai iya riƙe ni. Ko dai in dawo da wuri ko kuma in fi haka jimawa. Shi kenan, a sauka lafiya.
Daga haka ta janye jikinta ta tafi ɗakinta tana faɗin, "Bari in je in shirya wasu document ɗina saboda bana son lokaci ya ƙure mini." Bayansa ya zungunar a jikin kujera yana mai lumshe ido. Diramarsa da Hanifa na dawo masa daki-daki. Ya rasa ya zai yi da Hanifa. Ko da yaushe abin da yake so ita ba shi take so ba. Kullum ita a bauɗe take. Amma haka yana farin ciki da ita da kuma tsananin ƙaunarta. Ya san cewa sarai Hanifa ba ta jin maganarsa, amma ya rasa yadda zai yi da ita, musamman abin da ya shafi rayuwar aurensu. Shi ya san da cewar yana da son mace ta riƙa kulawa da shi ko da yaushe, kuma ta kasance tana bin umarninsa. Amma kwata-kwata Hanifa ba haka take ba. Daidai abin da ya rataya a kanta ya zama haƙƙi sai ya riƙa roƙonta da magiya. Tukunna take ba shi haɗin kai. Matuƙar kuwa ba ta so, ko da zai mutu ba za ta taɓa yarda ba. To masu sauraro, a nan zan.